Kana da yarinya, kana da budurwa, tana posting ɗin hotonta a TikTok, a Facebook ko a WhatsApp story nata har yanzu? Kar ka ringa ɗaukanta serious. Ya kamata ka fahimci cewa duk lokacin da kake budurwa wanda za ka aure ta, amma tana sa hotonta a social media, ya kamata ka gane ma'anan saƙon da take so ta isar. Saƙon da take so ta isar a fakaice shine har yanzu bata gamsu da kai ba. Because idan da ta gamsu da kai, ba ta sa hotonta ba. Za ta sa hotonta saboda me? It's a validation seeking behavior. Me yake nufi shine wani ya gani hoton ya yaba, ya ce tana da kyau, ya ji yana son ta, wanda take tunanin cewa ya fi ka, za ta yi soyayya da shi. Tana sa wannan hoton, wani zai mata magana a DM nata, direct message, zai ce kai, ya ga hotonta ya yi kyau, yana son namban wayanta, zai nemi namban wayanta. Kaga har yanzu bata yarda da kai ba, tana neman soyayyan wayansu, shi yasa take sa hotonta a TikTok, a Facebook, a kuma WhatsApp story ɗinta, saboda tabbas maza za su gani. Idan wani ya gani kuma zai je yana son ta. Idan ya je yana son ta kuma zai yi sha'awar ya ce shi ma yana son ta. Ka gani cewa idan kana da budurwa har yanzu tana posting hotonta, to kana da a cikin 100% kana da only 5% chance na aurenta ne. 95% chance za ka iya losing ɗinta. Saboda me? Har yanzu tana tallan kanta a social media. Duk macen da take fito gidan tarbiyya na haƙiƙa, wanda wannan kana neman ta ne kuma ta tabbacin cewa za ta aure ka, ba ta sa hotonta a social media ba. Duk mace na asali na gidan tarbiyya ba ta sa hotonta a social media ba. Za ta sa hotonta saboda me? Tana tallan kanta akan me? Already ta samu wannan. Tana godiya ta samu, tana da saurayi. Ba ta sa hotonta a social media ba. You understand? Ko da a ce ma tana social media, ba za ka taɓa gane tana social media ba. Ba ta taɓa sa hotonta ba. Ka zama kar ka ringa ɗaukan yarinyar da kake tare da ita serious idan tana posting ɗin hotonta a TikTok ko a Facebook.